Taɓa jinsa.
Ci gaba da gabatar muku da jerin lakcoci mai taken makon sahabbai. Wannan shine juzi'i na uku kuma na ƙarshe daga cikin jerin waɗannan lakcoci, inda za ku saurari ta'aliƙin Sheikh Alƙasim bin Umar bin Jibrin Hotoro.
Malam ya faɗi matakai na wannan soyayyar da yadda sahabbai suka nuna tsantsar soyayyarsu ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya ambaci matakai guda takwas. Ya ba da misalai daga cikin Almaghazi na al-Imam al-Waqidi da sira ta Ibn Hisham, misalai da sun kai guda tara. Duka dai malam a ƙarshe ya fito mana da tsantsar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke nuna masa ƙauna. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa jinkiri da lafiya domin mu ci gaba da kwankwada, mu ci gaba da kamfata daga wannan tarbiyya tasu. ‘Yan uwa masu albarka, wannan lacca da ake gabatarwa ana yaɗa ta live a Africa TV da kuma Aminci FM mai mita 303.9, sannan Sunna TV za su saka da misalin ƙarfe 9 na dare. Kuma ana sanar da 'yan uwa akwai littafin gwani Mala Hafizu Rogo wanda ya rubuta akan sahabbai guda biyar cikin harshen Hausa. Zai yi kyau a neme shi domin ya dace da lecture. Na'am, sahabbai guda 100. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina neman izinin ɗan uwa mai albarka, malaminmu Abu Shubai, Sheikh Al-Qasim Umar Jibril, ya ƙara so ya zauna domin yi wa malam ta'liqi akan abin da muka ji na wannan muhabara. Fatafaddalu, barakallahu fikum. Na'am, na'am. Akwai wani bawan Allah da ya zo karatu, an kira shi shagonsa ya kama da wuta. Yana so zai fita da mota, lambar motarsa Gwale, ga motar da ake so a janye mai don ya fita, Gwale 502 TS. An rufe shi, Gwale 502 TS. A taimaka da Allah a je a janye domin ya ƙarasa inda zai je. Shekhana, tafaddalu mashkurin, Allah yubarik fikum. Kafin malam ya fara, da izinin malam, malam ya ce a wadatu gabarin tarif. To amma ‘yan uwa, وتزودني بالأشياء.
على رسول الله، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزا الله شيخنا المبارك خير الجزاء، الشيخ بشير علي عمر، شيخ المالكية، حفظه الله ورعاه. Ya tattauna gaɓoɓi masu yawa kuma masu fa'ida da fa'idan haka ɗalibi ya yi magana gaban malaminsa, to yakan zama abu mai nauyin gaske, musamman kuma ga shekuna wa ustazuna wa alimuna wa taju ru'usina الشيخ عبد الوهاب عبد الله حفظه الله ورعاه.
Sai zanto wani nauyin kan nauyin ya ƙara ƙaruwa. Amma sai nake tuna wani asar na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, wanda al-Imam Ibn Sa'ad ya fitar a littafinsa Kitabu Tabaqatil Kubra bi isnad sahih, yakan baiwa Sa'id ibn Jubair rahimahullah damar ya miƙe a gabansa yana yin karatu, saboda inda ya yi tuntuɓe ya gyara masa, inda ya yi daidai kuma ya ƙarfafe shi. To da haka nima ina gani a wannan babin zan gwada. Malam ya taɓa ɓangarori mabambanta juna. Da farko ya bayyana al'asbabu zahira, sabuba wanda suke na fili wanda za su sabbabawa dukkan wanda ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya so shi, ya kaunace shi. Daga ciki halitta da Allah ya yi masa, kyakkyawar halitta, kamar yadda Anas ibn Malik radiyallahu anhu, kamar yadda yake sahihul Bukhari da sahihu Muslim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shine mafi kyawun mutane ta fuskar halitta, wato yanayin halittar da Allah ya yi masa, to wannan zai sabbaba ka ƙaunace shi, ka so shi. Sannan kuma ga abin da ya shafi alkhulq, bayan ɓangaren alkhalq, wato kyawawan ɗabi'u da halaye na gari da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda Aisha radiyallahu anha tana cewa kamar yadda yake sahihu Muslim da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal isnadin sahih, cewa menene ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, tace kana khuluquhul qur'ana, ɗabi'unsa alqur'ani ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa kamar yadda yake sahihul Bukhari da sahihu Muslim min hadisi Aisha radiyallahu anha, lokacin da mala'ika Jibril ya fara bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai ya taho wajen Khadija radiyallahu anha yana ce mata laqad khashitu ala nafsi, lalle na ji wa kaina tsoron wani abu. Ta ce ai ba abin da zai faru, Allah ba zai tabar da kai ba. Ta ambaci ɗabi'u da halaye na gari, cewa kana sada zumunci, kana taimakon marashi, kana karfafar abin da yake na gaskiya, kana furta abin da yake na gaskiya. Wannan ɓangaren alkhalq da alkhuluq. Shi yasa al-Busiri cikin Alburda ya ce faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam. Wato dukkanin annabawa na Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah ya fifice su ta fuskar kyan halitta da kuma ɗabi'a ta gari. Fa kaifa biman huwa dunahu, to ina kuma ga wanda yake ba annabi ba cikin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan al-asbabu zahira kenan, ga kuma al-asbabul khafiyya, abin da yake tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da mahaliccinsa Allah subhanahu wa ta'ala, ganawa da Allah, sallar dare da sauran abubuwa da suka shafi wannan, kamar yadda al-Mughira ibn Shu'ba, Aisha radiyallahu anha, sahaba ajma'in, kamar yadda yake sahih al-Bukhari, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yakan tashi yana sallar dare, yana ganawa ga Allah har digadigansa su tsatsage saboda daɗewa a tsaye yana ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan sababi ne wanda zai sa wa bawa bayi na Allah na gari su so shi, su ƙaunace shi. To mala ya mana bayani akan wannan ɓangare ɗin. Sannan mala ya mana bayani game da yanda Allah ya ɗabi'anci ɗan adam kan san kansa, san iyaye, san ‘ya'ya, san mata, dangi, dukiya, gidaje da sauran ababe da suka shafi wannan. To soyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ba ta zama soyayya har sai in ya zanto sonsa ga manzon Allah ya fifita shi akan son waɗannan ababe. Inda yanda Allah ya tsara ɗan adam ya ƙawata masa son ababe kamar haka: mata, dukiya da sauransu. Kamar yadda Allah ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. To a nan Allah ya ce an ƙawatawa mutum so na sha'awa ga ababen sha'awa, su ne mata, ‘ya'ya, dukiya mai yawa, ababen hawa, lambuna, gonaki. To a yanda ɗan adam yake bisa wannan jarrabawa da Allah ya yi masa, da haka sai ya zanto ya samu kansa a hali na mai rauni a bisa yadda Allah ya tsara shi ta fuskar samar da waɗannan ababe, sai zanto yana cikin jarrabawa. To da haka shi ya sama Allah bai bayyana wanda ya kawatar ba, sai ce zuyina linnasi, an ƙawata wa mutane, domin nuna cewa ita wannan kawatawa ga waɗannan ababe takan ja mutum wani lokaci ya saba wa Allah subhanahu wata'ala, ya wuce iyaka, ya ƙetare dokokin Allah subhanahu wata'ala. To a wannan lokaci wannan ƙawatawar ta zanto daga shaitan. Idan kuma mutum ya tsaya iyayen da Allah ya tsara masa, iyayen da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya tsara masa, ya zanto son Allah da manzansa shine sama ga dukkan abin da yake ba su ba, to a wannan lokaci wannan kawatawar ta zanto kenan daga Allah subhanahu wataala. To da haka wannan sai ya bayu manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sansa ya zanto shine abin fifitawa akan dukkan abin da yake ba shi ba. Shi yasa al-Imam al-Bukhari rahimahullah a Kitabul Iman ya ce babun hubbur rasuli sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam min al-iman, babin da yake bayani cewa son manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana daga cikin imani. Imaninka bai zama imani har sai ka kaunaci manzon Allah sama da komai, sama da komai. Ya kama mana hadisu Abi Huraira da yake sahih al-Bukhari, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Wato ɗayan ku ba zai amsa sunan mai imani ba har sai na zanto na fi soyuwa zuwa gare shi sama da mahaifinsa da ɗansa da kuma dukkanin mutane. A dukkanin mutane shi ma ya shiga ciki, da kuma dukkan abin da ya mallaka, tunda an ambaci iyaye, 'ya'ya, domin duk abin da mutum ya mallaka na dukiya don dai hidimar kansa da 'ya'yansa da abin da ya shafi wannan, to sai zama na son manzo Allah sai ya zanto sama da wannan dukiyar, sama da dukkan abin da ya mallaka. Shi yasa a ruwaya a sahihi Muslim kitabul iman da ma kitabus sahih ibn Khuzaimah min tariqi Abdul Aziz cewa la yu'minu abdun, wa fi ruwaya la yu'minu ar-rajulu hatta akuna ahabba ilayhi min ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in.
To idan bawa ya samu kansa a bisa haka, to a lokacin zai zanto imaninsa ya zanto karɓaɓɓe wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan malam ya zo ya buga mana misalai kuma game da yadda sahabbai suke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai al-Imam Abul Qasim al-Tabarani ya fitar da hadisi al-Mu'jam al-Awsat, haka al-Mu'jam al-Saghir bi isnadin hasan daga Aisha radiyallahu anha, tace wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ya Rasulullah, wato ni abin da yake tada mini hankali yake damuna shine mutuwa za ta raba mu, ko ni in mutu ko kuma kai ka koma ga Allah gaban ni. To san da nake maka to shine abin da yake tada min hankali. To sai Allah ya saukar da ayar wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sannan dab da ƙarshe malaika mana misali irin yadda wani sahabi ya zo ce ya Rasulullah, yaushe kiyama za ta tsayu? Yace me ka tana mata? Yace san Allah da manzonsa. Yace anta ma'a man ahbabta, kai kana tare da wanda kake so. To haka kwatankwacin sa ma ya zo min hadisi Abdullah ibn Mas'ud fi sahih al-Bukhari, haka min hadisi Abi Musa al-Ash'ari fi sahih al-Bukhari, haka min hadisi Safwan bin Assal al-Muradi fi Jami' at-Tirmidhi wa fi al-Musnad lil-Imam Ahmad bin Hanbal, cewa al-mar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. To mutukar muna son manzo Allah so na gaskiya shine irin san da sahabbai suke manzo Allah ne, ba wai so na da awa ba, so na gaskiya, al-hubbul haqiqi, wanda so ne wanda yake tafiya tare da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba wai furta san a baki ba kuma ana saba wa sunnarsa. Shi yasa za mu ga sahabbai duk inda san manzon Allah yake to zaka tadda kuma tare yake da me kula da me ya koyar, me ya karanta. Mala ya ba mu misali akan wannan ga Anas ibn Malik radiyallahu an, kamar yadda yake a Jami'ut Tirmidhi, Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, Musnad bi Abi Ya'la, al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad bi isnad sahih, cewa babu wani mutum da ya fi soyuwa zuwa gare ni muke son mu gan shi irin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Amma idan ya zo ba ma tashi mu miƙe, saboda abin da muka sani na ƙinsa ga haka, na ƙinsa ga haka. Ashe kaga san manzon Allah me ake nufi? Bin sa kenan sallallahu alaihi wa sallam. Duk da maganar alqiyamu lahu, alqiyamu ilaihi, alqiyamu alaihi, wannan malam zai muku bayani a karatun sa in kun je. To Allah ya kara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ƙarshe malam ya take da cewa haka sahabbai suka koyar da tabi'ai. Al-Zahabi ya kawo da isnadi a littafin sa Siyaru A'lamin Nubala, yayin da yake tarjamar Abida ibn Amr bin Salmani, ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Muhammad ibn Sirin. Yake cewa wani lokaci Ibn Sirin ya ce da shi, kaga kuwa muna da wani gashi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam wanda mun same shi ta fuskar Anas bin Malik. Sai Abida rahimahullah yake cewa ai wannan gashin na manzon Allah ya zanto yana wuri na ya fi soyuwa zuwa gare ni sama da zinare da azurfa da suke ban ƙasa, ma'ana sama da duniya gaba ɗayanta. Sai Az-Zahabi rahimahullah yake cewa wannan maganar da ta zo daga wannan babban malami Abida huwa mi'yaru kamali hubbi, wato shine ma'auni na nuna cikar san mutum ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace da za mu samu wani gashi na manzon Allah a yanzu bi isnadin thabit, da isnadi tabbatacce cewa wannan gashin manzon Allah ne, ko wani farcensa ko wani abin da yake mai kama da haka, mutum ya ba da abin da ya mallaka na dukiya don ya samu wannan, shin za a kida shi a matsayin mai alfazaranci?
Ba za ka kidaya shi ba. Yace don haka ba za ka zama mai imani ba har sai ya zama na wannan shugaban namu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi soyuwa zuwa gare ka sama da kanka da dukiyarka da iyayenka da kominka. Haka Alqadi Iyad ibn Musa rahimahullah a littafinsa Tartibul Madarik wa Taqribul Masalik, yayin da yake tarjamar Asad ibn Furat rahimahullah, wani mutum ya zo ya same shi ya ce, ni wannan hadisin da manzon Allah su suke cewa mutum ba zai zama mai imani ba har sai ya zama na fi soyuwa zuwa gare shi saboda komai, to ina tsoron kada in zanto fa ban shiga cikinsa ba. Sai ce to ka ɗauka yanzu cewa da kana lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah ɗin a gabanka, sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a kashe shi, shin za ka iya ba da kanka? Sai ce eh. Za ka iya ba da ‘'ya'yanka? Za ka iya ba da dukiyarka? Ya ce eh. Ya ce to lallai wannan shi ne cewa kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai kana jin kanka haka, to shi kenan magana ta kare. Malam ya tike mana abu na ƙarshe, ana tuna ban lokaci yayi, batun Talha ibn Ubaidillah, Allah ya ƙara masa yadda, wanda al-Imam Bukhari ya fitar a Sahih al-Bukhari, kitabu Fada'il as-Sahaba, kitabu al-Istizan, kitabu al-Ayman wan Nuzur. Talha ibn Ubaidillah, Allah ya ƙara masa yadda, wato wancan na kissar Umar ɗan Khattab da ya ce ba Rasulullah, kai na fi soyuwa, na fi ƙauna saboda kaina, shine wanda al-Imam Bukhari ya fitar a Kitab al-Ayman wan Nuzur da Kitab Fadail as-Sahaba da Kitab al-Istizan. Wannan shi ma yana Sahih al-Bukhari min tariqi Waqi' bin al-Jarrah an Isma'il bin Abi Khalid an Qais bin Abi Hazim, yace na ga hannun Talha bin Ubaidillah ya shanye gaba ɗaya saboda kariya da yake ba manzo Allah idan an kawo suka da sara. Ruwaya a kitabu Tabaqat al-Kubra ibn Sa'ad min tariqi Abi Usama Hammadu bin Usama an Isma'il bin Abi Khalid an Qais bin Abi Hazim, yace na ga yatsun Talha, yana abin nufi yatsun ma sun cire gaba ɗaya, kuma hannun ma ya samu matsala saboda kariya da yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine kaga hakikanin ƙauna, hakikanin so. Ya zo ma a Kitabul Musnad lil Imam al-Bazzar da Kitabul Musnad li Abi Dawud at-Tayalisi daga Aisha zuwa ga Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu sahaba. Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu yake ba da labarin cewa wato raunukan da Talha bin Ubaidillah radiyallahu anhu ya samu tsakanin suka da harbi da yanka, sai da suka kidaya wuri sama da wuri 70. Duk da isnadin da akwai Ishaq ibn Yahya ibn Talha, wanda al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce matrukul hadis, kamar yadda yake Kitabul Ilal li Abdullah. Aka Yahya ibn Ma'in ya ce da'if, kamar yadda yake Tarihu Yahya ibn Ma'in bi riwayat Duri. Aka ya ce laysa bi shay, kamar yadda yake Tarihu Yahya ibn Ma'in bi riwayat Dari. Da haka dai a dunkule waɗannan abubuwan su ne ababen da malam ya tattauna a kai. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara yi wa rayuwarsa albarka. Inda kun san waye malam, to da za ku yi wa Allah godiya. Shekul Malikiya kenan. Allah ya ƙara yi masa albarka.
To ‘yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine ƙarshen zama na biyu daga cikin jerin lakcoci da ake gabatarwa na kwanaki 7 masu taken wato makon sahabbai. Na san cewa waɗanda kuka yi haƙuri da mu kuka saurari wannan lakca daga farkon ta har zuwa ƙarshe a cikin dukkan juzu'i uku da muka saka muku, kun ƙaru, kun ilmantu, ko ba za ku yi nadama ba, saboda kun ba da lokacin ku wajen jin abin da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa. Tabbas ba a yi asarar data ba, ko ba a yi asarar lokaci ba, an saka su a inda ya dace. Da yawa daga cikin abubuwan da muke shauƙi, wasu abubuwan asara ne da nadama ranar alkiyama. Waɗannan abubuwan da mutane suke ganin kamar ɓata lokaci ne ko rashin wayewa ne, shine haƙiƙanin amfani da lokacin, shine haƙiƙanin wayewa ɗin. Da wannan muke kwaɗaitar da ku, ku ci gaba da kasancewa da mu a duk lokacin da muka kawo muku muhimman abubuwa waɗanda suka shafi addinin ku. Allah zai so ku, zai yabe ku, zai saka ku a cikin waɗanda idan an ambace shi suke miƙa wuya. Ku saurari sabon zama na uku Wanda shi ma zai amfani da ku, zai ilmantar da ku insha Allahu ta'ala. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.